Abin da ya hi man tuwo a ƙwarya, irin asarori da za a yi, akwai mata waɗanda ke gidajen aure waɗanda mazajensu sun rasu, hasali suna da marayu, wata na sana'a wadda take ɗaukowa ta aiko ɗanta ya zo ya kawo ɗan ribar da suka samu, ba kuɗi ba ne ba, riba ce ta abinci wanda za ta ba marayun nan su ci.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Kuncin Talaka. Shirin Kuncin Talaka shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru wadda ke kawo muku shi domin ganin yadda irin damuwar talaka da kuma kuntata ta rayuwa da take samun talakoki a nahiyar Najeriya da kuma ƙasashenmu na Afirka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji daga bakin wa'yansu wa'yanda wani akasi na wasu abubuwa ke samu a wannan nahiya. Za mu zanta da direbobi da kuma shugabannin direbobi a cikin tashoshin da ke jihar Katsina domin jin ta bakinsu game da tada su da gwamnati ke buƙatar yi domin canjin sheƙa.
Ce gwamnati ba ta iya samun tsaro, ba ta iya samar da tsaro ba, amma yau shekara ɗaya ɗaya shekara nawa muke ciki yanzu? Nan baya Shola Quarters an je an sace mutane, bandit sun zo. To ina garin Girot? Fatan mu Allah ya zana da mu lahiya. Allah ya kawo mu jihar Katsina zaman lahiya da Najeriya baki ɗaya. Amma abin da nake roƙon arziki ga gwamnati, ta bari a samu zaman lahiya farko. In dajin Rugur sai mu koma, za mu koma. Ai sadda ta bamu wurin nan daji ne nan. In an ce gangaro ganuwa ka shigo nan daji kake. Amma ina roƙon arziki, maganganun da mutane ke yaɗawa bai da kyau, maganganun da muke ji bakunan mutane ba su da kyau.
To masu kallon mu, Aliyu Muhammad yana ɗaya daga cikin waɗanda ke amfana da wannan tasha ta ƙofar 'yan ɗaka, wadda tana ɗaya daga cikin tashoshi waɗanda za a tayar cikin tasha biyar da muke da su wanda ake ta wato hamayya a kansu kan tashin su a jihar Katsina. Aliyu, mun so mu ji ya kaji da wannan al'amari ya zo maka.
Eh, wannan al'amari saboda Allah ya tada man hankali sakamakon wurin da aka ce za a kai mu. A hakan ma tashar ta mu kaɗan, saboda wani lokaci gindin shagunan mu ake aje motoci sakamakon ƙarancin tashar. A yanzu haka, to kuma yanzu wurin da aka ce za a maida mu ma bai kai ma, bai wuce rabin inda muke. Bai kai rabin inda muke ba. To wannan yana ɗaya daga cikin damuwa wadda muke da ita, kuma yanayin wurin da ake ƙoƙarin a maida mu wuri ne inda yake da matsala. Bandit ɗin nan ta nan suke hitowa.
Aliyu, za mu so mu ji sana'arka a cikin tashar nan. Direba ne kai koko me kake yi?
Eh, muna sai da kayayyakin mota ne.
Shaguna gare ku?
Eh, ƙwarai ƙwarai muna da.
A shekara ka nawa a nan wurin?
Yawwa, na shekara 27.
A wannan tashe? To a menene kiran ka ga gwamnati da take yunƙurin wannan abu?
Eh, ina kira ga gwamnati, duk abin da gwamnati ta ce za ta yi ba wanda ya isa hana ta, amma muna so a diba wurin da ya cancanta da mu da kuma yanayin girman wurinmu.
Aliyu, ba ka ganin gwamnati idan za ta yi abu za ta yi tunanin ta taimaki talaka ne ba ta cuta mai ba? Wannan abu ya cutata muku idan kuka tashi nan?
Eh, wannan abu ga yadda muke ganin shi zai iya zama mun matsala saboda wurin da aka bamu ya yi kaɗan. Amma da za a bamu wuri wanda yake ya ɗara namu saboda al'umma suna ƙara ƙaruwa a wurin, kuma wurin da yake cancantacce mai tsaro.
Na'am. To menene saƙonka musamman ga su waɗanda ke da hannu da shuni da ke buƙatar wuraren nan za a sayar musu?
Eh, saƙo na ga waɗanda ke da hannu da shuni wanda za a saida ma wurin nan, su dubi Allah, su dubi Annabi, su dubi wanda yake na ƙasa da su, shi ma duk abin da za su yi, su yi abin da za su taimake shi, ba wanda zai samu naƙasu ba a rayuwar shi.
Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan wani abu ne wanda yake na juyayi da kuma baƙin ciki a kanmu da.
Da kuma damuwa, wuri wanda karanci mun shekara 35 muna neman abinci a wuri, kwatsam sai muka dinga jin jita-jita kamun ta zo gare mu cewar an sai da wuri.
To kun ga wannan abin ga takarda ne ko?
Ba wani abu ga takarda ba, mun ji ne wanda hau a local government ta gayyaci wasu, ta gayyace mu, ni dai ban samu zuwa ba lokacin ina gida bana jin daɗi. An zanta da wasu akan cewar an sai da tasha ga kuma inda za a kai ta, kuma gwalgwado mutane sun yi ƙorafi bisa ga inda za a kai ta ɗin nan. Farko dai akwai matsalar tsaro, saboda 'yan bandits ɗin nan suke hitowa nan ne bisa hanyar nan na ringirar wanda zai kai ka a cikin barikin soja, kuma kowa ya sani kusa da wurin nan ne inda 'yan bandits ke hitowa in an wuce makabarta ta Kiristoci.
Babangida, me ya ci ma tuwo a ƙwarya a game da tashi?
Ne abin da ya ci man tuwo a ƙwarya, irin asarori da za a yi, akwai mata waɗanda ke gidajen aure waɗanda mazajensu sun rasu, hasali suna da marayu, wata na sana'a wadda take ɗaukowa ta aiko ɗanta ya zo ya kawo ɗan ribar da suka samu, ba kuɗi ba ne ba, riba ce ta abinci wanda za ta ba marayun nan su ci. An waye gari in an tashi tashar nan ba za su ƙara yi ba. Masu tallar fiye wata da ɗan soɓo da kunu da me da shauransu ba za su ƙara yi ba, don ba yiwuwa su hidda kuɗin da za su tashi su biya a kai su wancan tasha su zo su yi.
Menene shawarar ka ga gwamnati?
Shawara ta farko dai, wurin da aka ba da bayan matsalar tsaro kuma ga yayi kunci. Ta kalli girman Allah, ta kalli girma na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta sani nauyi ne wanda Allah ya aza mata. Kullukum mudha'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai kiwo sai Allah ya tambaye shi abin kiwon shi. Sannan kowane shugaba nauyi ne wanda Allah ya aza mai na al'umma, zai zo lahira gaban zatin Allah da logaye na sarƙa wuyan shi da hannun shi da kafarsa, ba abin da zai kwance shi sai adalcinsa. To don haka in ka yi adalci ka kwance, in baka yi adalci ba tsakaninka da kai da Ubangijinka ne. Abin nan dai dama ce Allah ya ɗauka ya baka, kuma ku ka ɗauki alƙawalin rayukan mutane, dukiyoyin mutane, mutuncin mutane, to ya kamata alƙawalin da kuka ɗauka ku cika.
Wane mataki kuka ɗauka?
To mu mataki ba mu da wani mataki illa baya ga na addu'a. Idan an ban mu tashar nan haka muka hiso a ban mu inda muke neman abincin mu. Idan kuma ba a ban mu ba, kaddara ta gabata azal, to a taimake mu da wuri wanda za mu samu tsaro, mu samu kwanciyar hankali mai yalwa wanda ya ɗara namu, yanda za a hita haƙƙin kowa, masu shaguna su samu walwala, abokanmu da amunnanmu duk da muke tare kamar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, direbobi mu zanna da su cikin yalwa tare da ba wani ya kuntata mu wani ba. In an yi haka to an taimaka mamu, an taimaka mamu, an taimaka mamu. Kuma gwamnati ta diba wannan abu ta sani nauyi ne wanda Allah ya aza mata. Ga ta gama mulkin ta lahiya za ta tahi, kuma ta kawo wani magajinta wanda mun zo mun ba da haɗin kai da goyon baya, mun zo mun zaɓe shi. To ba zai yiwu ba kuma ya kasance sakayya wadda za a zo a yi mamu kenan. An zo an ce mu ga yanda za a yi, muka ƙyale dukkan wata jam'iyya adawa, muka taho muka yi sak, aka zo kuma har ya kai ga gaci wanda zai gaje shi. To bai kamata kuma a ce wannan abun ya biyo baya aman ba. To a diba yiwuwar wannan abu, idan akwai yiwuwar yanda za a yi a canza mamu wani wuri wanda ya yi wancan, in ta zama dole da sai an tashi, to a canza mamu. In kau ba shi yiwuwa da cewar lalle sai an tada ta ba sai ba a barinta, to a canza mu wuri wanda ya yi wanda ke, saboda tashar nan in an maida ta cikin lungu an kashe ta, an kashe mu tashar nan, an kashe mu ci gabanta. A samu bisa santa, bisa hanyar ba tsarin nan a samu wani wuri. Gwamnati ikon Allah ce ta hi ƙarfin kowa, kuma mu masu biyayya ne bisa ga abubuwa in bai saba shari'a wadda take ta addini na musulunci ba. Don haka jibi wannan korafi namu ta diba yiwa don Allah, don matsayin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za ta gama lahiya ta tahi ta zama abin yabo, ana mata addu'a, ba wani ya raka ta da kuma Allah ya isa ba.
To mun gode Alhaji Babangida.
Ko babu komi yanzu in ka diba duk mutumin da za ka gani wurin nan, tsakani ga Allah muna cikin hali ne na jimami. Yadda ka san an mamu rashi haka muke, kusan kwatankwacin ma mu ce rashin ne. Saboda yau rayuwa sana'a ita ce mutum. Dukan wanda ke zaune nan wurin daga gidanka sai wurin sana'a ka, in aka ce baka da wurin zama baka da wurin sana'a kai, kusan nan ma mu ya mahi gidanmu. Saboda idan gari ya waye muna nan ba mu komawa gidanmu sai dare. Abin da ke kai mu gida mu zo ne mu yi bacci, gari ya waye mu dawo inda Allah ya hukunta mu samu abincinmu. To ko ba komi tsakani ga Allah wannan wurin mu muna cikin mutanen da in Allah da muna so gwamnati ta dibi kukanmu da Allah ta gani.
Yanzu in ka diba kamar wannan tashe, tsakani ga Allah, a haka tsayuwar da muke ciki, ka gan shi cikin taron jama'a muke, wannan wuri ya mamu kaɗan. Sana an ce gwamnati ta tada mu, gwamnati an kira mu ta ba mu wuri mu koma. Inda aka ba mu kuma gaskiya bai kai nan ba. Saboda yanzu ga motoci nan, wasu nan waje, wasu har can gidan mai. To kuma in aka ce an ba mu wuri wanda bai kai nan ba, ya za a yi sana'o'in mu su yi? Saboda tsakani ga Allah yanzu nan dukkan mu muna cikin yanayi wanda kowa cikin firgici yake da tashin hankali. Muna neman wannan gwamnati mai albarka ga yadda ta diba da yadda gwamnatin nan da tsare-tsaren ayyukan ta taho, shine ya asa samu muka zo muka yi tsaye tsayin daka kan cewa sai mun sake ganin gwamnatin nan ta koma. To kuma ga mun zo cikin murna ta dawowar gwamnati, kuma yanzu ga gwamnati ta zo kahin wadda za ta gaje ta ta zo ta mu kuma muna cikin wani fargaba wanda muna ganin mu mun yi tsayin daka da mu da manyanmu na tashan nan sun yi tsaye tsayin daka sai gwamnatin nan ta kai. To amma ga yana yanzu ta zo, mu sai mu ga irin wannan sakamako za ta yi mu karo na gaba kawai take so mu kare da ita. Kaga mu in tema mu haka, kamar wace irin sakayya ce za ta yi mu? Muna zaton cewa kila da muka zaɓi gwamnatin nan, idan ta hau, matsalolin da muke fama da su tun da aka yi tashan nan, nan aka ce ma yanzu damuna ta yi, wannan wurin da ni da kai bamu da wurin tsayi ba. Muna zaton cewa irin waɗannan matsalolin ne za ta zo ta gyara mamu. To sai muka ji wani sakamako ma wanda ba mu ce abin da ya zo mamu ba ba mai kyau bane ba, saboda kamar yadda suka yi mamu bayani bunƙasa gari ne suke so su yi. To muna fatan da Allah inda za a kai mu ya kamana ci gaban ne muka samu.
Ma'ana wurin da aka kai ku bai muku?
Gaskiya bai yi ba, saboda bai kai wannan girma ba, kuma ya sabka daga hanyar matan da tashar nan dai ta ba tsari ce. Yana da kyau a ce daga bakin babbar riga, round ɗin babbar riga, abin da ya dawo nan aka ba mu wuri. To an ba mu wuri inda yake inda muka koma ma, tsakani ga Allah kowa yana da fargaba, dan ni yanzu ban iya zuwa. Yanzu nan cikin mutanen nan duk da ke wurin nan, in ka kasa kishi 10 ka ce ma mutum ya je ya minti 5 wurin tsaye, wallahi bai iya zuwa. Wani da ƙafa shi ma bai yarda ya wuce, da abin hawa ma bai yarda ya wuce. Tazarar shi da shi da ma hanyar tana da nisa da yawa, ka gani. Saboda haka muna neman alfarmar da idan yiwuwa hakan za ta yi, gwamnati da Allah ta diba daga bakin rawun na babbar riga kawo abin da ya dawo rawun ɗin KSTA, da Allah ta saman mamu wuri kuma mai yalwa wanda ya yi wannan.
Malam Aliyu Ibrahim Turare yana ɗaya daga cikin direbobi waɗanda ke amfana da wannan tasha ta ƙofar 'yan ɗaka cikin tashoshin da ake neman a tada daga jihar Katsina ya zuwa canjin shekar da gwamnati ke buƙatar su je. Malam Aliyu, ya kaji da wannan al'amari ya faru?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan masifa ba ƴar ƙarama bace ba ga al'ummar wannan yanki na ƙaramar hukumar Katsina, musamman cikin birnin jihar Katsina. Wannan tasha muna cikin damuwa da jimami. Sallah akai, kowa na cikin farin ciki, amma duk huskar da ka gani nan huska ta ɗaure, ana cikin baƙin ciki, ba farin ciki. Yanzu wannan tasha ni dai a shekaruna na tashi ne a ganta. To ni kira da nake da gwamnati, wannan al'amari ta dubi girman Allah, da kai da kaya mallakar wuya ne, da mu da wurin duk na gwamnati ne. Roƙon da nake ma gwamnati, don girman Allah ta dubi bayan Allah da ke wurin nan, ta dubi bayan Allah da ke cin abinci wurin nan. Wani ma bai da wurin kwana ne yake kwana, ya nemi abinci nan ya kwana nan.
Ai ina ga kaman ba raba mutane za a yi da tashar ba, za a canza mata sheƙa ne ya zuwa wani wuri. Kana ga hakan ba alheri ba ne?
Ai ƙarshe farko kaji na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu kai inda ake son a koman, inda aka maida mu aka canza shekai, ƙarfe 6 na yamma baka iya bi hanya saboda tashin hankali, rashin tsaro. Mutane da dama sun yi magana.
Baka tunanin gwamnati na iya samar da tsaro a wurin?
To ban ce gwamnati ba ta iya samun tsaro, ba ta iya samar da tsaro ba, amma yau shekara ɗaya ɗaya shekara nawa muke ciki yanzu? Nan baya Shola Quarters an je an sace mutane, banda sun zo. To ina garin Girot? Fatan mu Allah ya zana da mu lahiya, Allah ya kawo mu jihar Katsina zaman lahiya da Najeriya baki ɗaya. Amma abin da nake roƙon arziki ga gwamnati, ta bari a samu zaman lahiya farko. In dajin Rugur sai mu koma, za mu koma. Ai sadda ta bamu wurin nan daji ne nan, in an ce gangaro ganuwa ka shigo nan daji kake. Amma ina roƙon arziki Maganganun da mutane ke yaɗawa bai da kyau. Maganganun da muke ji bakunan mutane ba su da kyau. Kaɗan daga ciki zan isar da wannan saƙo wanda muke ji mutane na hidi. Za ta raya mutum ɗaya ta kashe miliyan.
Kamar ya mutum ɗaya?
To ai duk wanda za a mallaka ma wurin ne mutum ɗaya za a mallaka mashi in mun tashi.
Ke za a sayar da ma mutum ɗaya ne?
Ko ma wane ne za a sayar da mutum ɗaya ba mu iya cewa wane ne. Amma ni in ɗana haifa ban fata ya shigo cikin wannan hayaniya. Amma mu ba su biyayya ne wa gwamnati. Wallahi tallahi al'azim zan gaya ma duniya ni PDP nake yi, amma wannan zaɓen APC ne duka. APC ne duka.
Me yasa ka zaɓe?
Na zaɓi APC ne saboda ita Allah ya ba mulkin nan, dole mu bi ta. Ban jayayya al'amarin Ubangiji, amma ta dubi bayan Allah da ke wurin nan suna cin abinci. Bayan Allah nan kuma Allah shi ke kishin su. Kuma Allah ya ɗauki nauyin su ya azama gwamnati. Yanda Allah ya ba gwamnati ƙarfi zai iya ya ba talaka ƙarfin da zai iya tayar da kanshi, amma ya ba gwamnati iko ta talaka. To ina roƙon gwamnati dan girman Allah, dan girman Allah wanda ya bata mulki, wannan al'amari ta dakatar da shi. Misali zan maka, an tara sabo tasha. Me ke amfanin tara sabo tasha?
Gashi can kaman inda aka yi ta tayi yalwa.
Inda aka tada me aka yi wurin yanzu?
A babu gaskiya.
Ina goyon baya 100% inda aka cinkushe a tada yanzu kamar duk jihar Katsina ba inda ya kai gabas ɗin Katsina zaman lahiya. Idan aka ce an tada ƙofar Durba a maida ta Daura, wallahi ba laihi ba, zaman lahiya ake. Yanzu ko ci gaban garin Katsina ya yi ci gaba gabas saboda zaman lahiya. Amma yanzu kai nan yamma da ni ana cikin wannan hayane, dukkan munan wurin ba wanda wannan bala'in bai faɗa ma ba. Kwanan nan direbobi aka ta kamawa nan Barawai inda ake son a koma nan Barawai nan aka tare direbobinmu da yara. Ni ɗin nan an ɗauke ƙanena, na kai naira miliyan 7 mun an so shi. Mutum nawa aka ɗauka cikin tashar nan aka je aka anso su? To kuma yanzu a kai mu nan. To ni ina kira wa gwamnati, idan har ba a ɗauki mataki kan wannan ba, to ta tabbatar da cewa yadda ta tada nan wurin, to can in an koma ba wanda za ta gani wurin nan, domin Allah.
Domin kawo canjin lamari ya zuwa wannan canjin sheƙa da mutane ba sa buƙata. Allah ya kare kuma Allah ya kyauta. To idan aka tada wannan tasha ya zuwa canjin shekar da aka yi mata, ya kake ji?
To, gaskiya saboda Allah ba ni jin daɗi. Ban ji daɗi ba. Tun da gaskiya inda za a maida ta ba ni iya zuwa. Iyaka ko in yi haƙuri in kama shago cikin gari, kuma kaga abin bai mana ba. Saboda ina da mutane ina bin su suna siye ina jin daɗi. Saboda haka ina kira ga gwamnati wannan al'amari ta dube shi don Allah. Tunda dama gwamnati ce mai adalci, wadda in talaka ya kawo mata koke takan anshi koken shi ta kuma biya mashi bukatun shi. Hakika ana hidinta sosai, gwamnati ce mai adalci kuma mun gani ƙururu. Saboda haka tana yi ma talakawa adalci, muna so ta mamu adalci da Allah ta ban mu mazauninmu da 'yan uwanmu da iyayenmu da ainihin abokanmu, mai cuɗanyanmu yadda muke so ba tare da mun samu falgaba ba ko matsala. Saboda haka ita kanta gwamnatin nan ba ta son talakanta ya faɗa cikin matsala. To saboda haka ta yi ƙoƙari da Allah ta mana maganin wannan matsalar da Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske, da fatan gwamnati za ta dubi wannan lamari domin canja wannan magana ko kuma wannan ƙa'ida ko abubuwa da ta insistin cewa wa'annan tashoshi guda biyar da tashar Ƙofar Marusa da Ƙofar Dirbi da ƙofar tashar Ƙofar Sauri da kuma Ƙofar 'Yan Ɗaka da Ƙofar Guga. Mutanen duk da muka tattauna da su babu wanda ke da nasaba da jin daɗin wannan al'amari. Da fatan gwamnati za ta duba wannan lamari domin kawo gyara ga al'ummar jihar Katsina. Malam Yahaya Ahmad yana ɗaya daga cikin ruwaya, wato masu wayarin ɗin mota a wannan tasha ta Ƙofar 'Yan Ɗaka da take ɗaya daga cikin waɗanda za a tada a wannan wuri domin canjin sheƙa. A kai ma ruwa ta shahe ka?
Insha Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin wani yanayi na damuwa saboda alal akalla duk wanda aka ce za a taba ma wurin neman abinci, to tamkar an taba mashi rayuwa ne. Alal akalla muna neman hanyar da gwamnati za ta sama mu wadda za mu ƙara ci gaba ba mu durƙushe ba. Lalle gwamnati ta ce za ta kawo mu wannan hanya don mu ci gaba, ta maida mu inda za a bunƙasa gari. Amma lalle a yadda muka kalli al'amarin ba mu kalli haka ba. Mun kalle shi ta fuska mabambanta kala-kala wanda muke cikin yanayi da rudani, Wanda wannan rudanin da muke ciki da yanayi zai iya sa mu kalli abin mu fassara shi ta hanyoyi daban-daban. Ba zai yiwu a ɗauki wuri irin wannan ba a miƙa mutum guda ɗaya tak don biyan buƙatar rayuwar shi, ya zama cewa mutum sama ga 1000 suna cikin damuwa a kai, kuma a ce an yi buris. Alal aƙalli ko da mu ba mu a kowa, shi ko dai da yana sirikin gwamnan Jigawa, walakila wannan damar ce ta sa aka yi amfani da ita, ya zama cewa shi ya samu wannan damar wadda mu ba mu da ita. Amma
Kun ma san wanda za a saida ma?
Eh, lallai kam akwai shi yadda yanayi ke tahowa. Shi wanda za a saida ma wannan tasha lallai babban mutum ne, amma mu kuma talakawa ne, saboda shi ya zama siriki ga gwamnan Jigawa, mu kuma ba mu a kowa, amma dai muna da Allah. Saboda haka muna kira da wannan gwamnati mai alfarma ta duba kokenmu, tana da abin da za ta yi mai diya da take so ya ci gaba, tana da abin da za ta yi mai wanda ya fi wannan wurin ma, kuma murna murna ta yi mashi. Amma wannan wuri a taimake mu, a ban mu ci gaba da neman abincinmu, mu zanna lafiya. So da raba mu da wannan shagunan zai saka mu cikin haɗari kala kala wanda ba mu san iyakar shi ba. A taimaka mana, muna cikin yanayi da Allah. Ya kamata gwamnatin nan mu muke yin ta, mu muka zaɓe ta, mu muka ɗauke ta. Wa'anda za a ce a biya mu buƙatar nan su sai an biya su ma ƙila su yi amfani ga gwamnatin. Mu ko muna fitowa ne da ruwa da iska, a ko da yaushe mu tsaye da yunwa da komai mu zaɓe ta, kuma mun ji mun gani mun yadda, kuma muna jin daɗi, kuma mun yi biyayya gare ta. To ya kamata ta kyautata mana, ba sai ta ba mu wani abu, a'a, inda muke neman abincin mu ta ban mu, ta taimake mu, ta ban mu wurin, ta sama mana da tsaro. In ma wani abu ake nema gare mu, a gaya mana dokoki, hanyoyin da za mu bi mu ƙara, muna ba da haɗin kai akai. Muna da kwamiti kala-kala wurin nan na neman tsaro da security, kuma muna amfani da shawarwari na ma'aikata a ko da yaushe. Ni kaina ina daga cikin agent na ma'aikata a kan ya za a yi mu samu hanyar da za mu samu tsaro a zanna lafiya, kuma suna ba mu shawarwari, kuma muna amfani da su. Kuma alhamdulillah, tun da muke cikin tashar nan har yanzu ba a taɓa samun wata mugunyar ɗabi'a ba wadda za a ce an yi koke da ita a cikin tashar nan, balle a ce wannan dalilin ne ya ja za a tada mu daga nan. Idan aka raba mu da wuraren neman abincinmu, wani hali za mu koma? Ana ƙoƙari a sama mu wasu tarbiyya su dawo cikin mutane su zama da ɗabi'a mai kyau. Shin in aka tada mu aka har mu tsamu yanzu ko mu ya za mu koma kenan? Aiki zai ƙaru kenan ga iyayenmu. Ita wannan gwamnati mu mun kasance 'ya'ya gare su, saboda haka ta hanyar da za su bi su haɗa kawunan mu mu zanna lafiya, da Allah su taimaka su bi mana. Ba mun nace ba mun ce lalle babu yadda za a tada mu, amma dai a duba, mutum ɗaya bai kamata a ce an biya mai muradin shi ba, an ƙyale mutum sama ga 1000 sun shiga daji. Duba da tashin hankalin da muke ciki wanda ke hana mu bacci da cin abinci. Inda aka ce za a ɗauke mu a kai mu, in aka kai mu da mutanen da za su kai mu da 'ya'yansu da 'yan uwansu da abokansu, ba wanda zai yadda iske mu can ya kai mu aiki ko ya ba mu gyara ko ya kai mu abinci. To sai a maida mu can. Wa'annan mutane maɓannata da muke tsoro kullum muna neman Allah ya kawo mana ƙarshen su. Wannan wuri ya zama dabdala gare su. Ko da yaushe za su iya fitowa ta nan wurin. Wa'anda za su je wajen ba za su je ba saboda tsoron su. Mu ko muna cikin fargaba, wani hali za mu shiga? Shagunan mu a ansa a kashe, wanda kuma duk mun yi an gyare-gyare wurin nan, muna ta gyara wuraren mu don mu zanna lafiya, kuma mu sai a ban mu haka muna cikin tashin hankali.
Ruwa, ba akwai barike wurin ba ta sojoji?
Bariki ta yi nisa da mu. Bariki ta yi nisa da mu, saboda ni ina daga cikin ma'aikatan barikin soja, amma ta yi nisa da mu kafin ta zo nan. In yanzu za ni bariki aiki, ba ni bi ta wannan hanyar, ina bi ta hanyar cikin gari ne. Saboda haka in aka kai mu can, an kai mu wani wuri wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ban san da mi zan fassara shi ba, saboda ba layi na ba ne ba, amma
To mun gode ruwa, da alama ranka dai ya ɓaci sosai. Da fatan gwamnati za ta dubi wannan lamari a gyara shi. Hajiya Lami Yakubu tana ɗaya daga cikin waɗanda ke amfana da wannan tasha ta Ƙofar 'Yan Ɗaka, wadda tana ɗaya daga cikin tashoshi biyar wanda ake neman a tada daga inda suke zuwa canjin shekar da gwamnati ta diba domin a kai su. Hajiya Lami, a me kike sayarwa a nan?
Abinci nake saida.
Kin kai shekara nawa a nan?
Na yi kusa shekara 30.
30 a wannan tashi?
Kwarai da gaske.
To ya kika ji da wannan al'amari ya zo maki?
Gaskiya ba mu ji da daɗi ba.
To menene shawarar ki ko kira ga gwamnati?
Ai shawara kuma ga kira ga gwamnati su duba mana ga inda suka kai mu. Gaskiya dama kasa babu tsaro, kuma aka kai mu inda kuma babu tsaro.
Hajiya Lami, idan gwamnati za ta yi abu, za ta duba muradun talaka ne, ta buɗa mai wani wuri inda kila take ganin daidai ne da shi. Wannan kaman daidai ne ko ba daidai ba?
Gaskiya ba daidai ba, inda aka kai mu kuma yayi kaɗan. Inda aka kai ba zai ishe mu ba gaskiya.
To baya ga bai isa ko akwai wata matsaloli da kike hange akwai wurin?
Eh, akwai matsaloli da yawa. Gaskiya inda aka kai mu, idan gwamnati za su duba su gani. Babu tsaro, kuma an kai mu akwai barayi da yawa.
Inda aka kai mu ana kwashe-kwashe, ga mu nan muna tashi ga faɗi. Idan aka doke ni yanzu nan, banda abin da yaran nan.
Ban gane kwashe-kwashe, me ake kwasa ne?
Fulani sun yi yawa, suna sace-sace mutane. Gaskiya idan za a duba a gani, su tosiya mana. A tosiya mana, a duba mana, a share mana hawaye. Su duba yayin da muke yanzu. Ka nima ma ka ba iyalinka ma akwai wahala. Balle ma ka je inda kuma babu tsaro.
To kin kaɗa ƙuri'a a wannan jiha?
Na kada kuri'a. Ni na zaba PDP.
To menene kiranki musamman ga al'ummomin da suka ce za su sayi wannan tasha?
Eh to, su tosiya mana, mu dai muna kawo kukanmu ne zuwa gare su. Su taimaka mana da Allah da Annabi, su duba yayin da talakawa suke, su tosiya mana.
To Hajiya Lami, baya ga wannan sana'a da kike nan wurin, idan aka ce an maida ki can, kina ga ba ci gaba ba?
Gaskiya ba ci gaba ba, kuma ni na duba kamar ba zan samu shago ba ma a wurin. Ba ci gaba ba ne, kamar an maida ni baya ne. Eh, ƙwarai da gaske.
To da fatan gwamnati za ta duba wannan lamari domin gyarawa. Kun ga dai ga mata ga maza a cikin wannan tasha domin amfanarta da shaguna da kuma masu walda da kanikawa da direbobi da sauran ruwayoyi. Lamu muna tare da chairman NURTW ƙofar 'yan ɗaka, Alhaji Dalha Halliru, wanda ya kawo mu wurin da gwamnati take tunanin za ta ba ita wannan tasha domin musanyar wuri daga can inda suke zuwa wannan wuri. To Alhaji Dalha, za mu so mu ji daga bakinka. A wannan wuri ya yake a wurinku, kuma shin menene ƙorafinku?
To da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai komi mai komai da ya kawo mu wannan rana, ya nuna mu wannan ranar juyayi wurin mu, ranar da ba mu jin daɗinta, ranar baƙin ciki. Saboda muna cikin gari za a ɗauko mu a kawo mu wani wuri mara kyau inda hanyar ɓarayi ce. Daga nan ga hanya nan in ka bi ta, ita ɓarayi suke bi har zuwa dajin Rugu.
To wannan wuri menene dalilin da ya sa ku bai maku ba?
Dalilin da ya sa bai mun ba, wurin ba shi da kyau, wuri ne hanya ta ɓarayi, madaddalar ɓarayi ce, hanyar ɗan tsauni, ba hanyar Batsari ba. Kuma wurin ƙarami ne, in aka tashan mu guda uku wurin bai kai kashi ɗaya ba. Da haka muke roƙon gwamnatin wannan gwamnati mai adalci a duba a canza mu wuri wanda ya kamata. Ba mun ce
Ok, bai kai faɗin tashar ku ba waccan.
In aka kasa tashar mu uku, wannan wurin bai kai kashi ɗaya ba. Saboda akwai masu shaguna, ba mu rasa shago sama da kusan guda 300 cikin tashar nan.
To gashi alamar wurin har an fara aiki, an fidda shaguna, ga bulaluwa nan ana ta gini, kuma maƙasudi don a baku shi. Kuma wannan alama ce ta yin tasha ake yi a yanzu. To menene kuke buƙatar a yi muku?
Wannan dalilin ne muke koka ma gwamnatin nan mai adalci da wannan gwamnati mai barin gado da wadda za ta zo. Ya kamata a duba a yi mana adalci. In za a ba mu wuri, a ba mu wuri mai kyau kuma sama hanya. Ya kamata a taimake mu a ba mu wurin da ya fi wurinmu, ba a ba mu inda bai kai wurinmu ba.
To ka san tashoshi nawa za a tada a jihar Katsina?
Eh, na sani.
Guda nawa ne?
To shi ne guda biyar aka ce za a tara daga cikin garin Katsina.
To kun taɓa haɗuwa ya ku ya ku kuka kai ƙorafi ko kuka kai ta a rubuce a gwamnati?
Eh, mun yi ƙorafi, mun je mun gaya ma mai girma gwamna, mun yi ƙorafi, mun mai bayani akan wannan abin da za a yi mana. Mai girma gwamna ya tabbatar mana da ci gaba ne, dole ya ɗauki tashoshin daga cikin gari an hidda su wajen gari. To shi ne, amma mai girma gwamna ya tabbatar mana, ya ce duk inda za a ba mu sai ya linka wurinmu kamar wuri uku, kamar sau uku. Saboda an ce wurin ma inda za a ba mu za a yi police station ce, za a yi mene, za a yi mene. To aƙalla wannan wurin in ka tsaya ka auna ka gani, ko shagunan da ke cikin tashe aka ce a hidda baki ɗaya, wannan wurin bai isa.
To ga alama gyaranta ba daga gwamnati ba ne, daga shi wanda aka ba haƙƙin cewa ya ba ku wurin.
Eh, daga wanda aka ce ba mu wurin ne, gaskiya shi ya mana rashin adalci.
To amma sai gwamnati ta sa baki.
To shi ne muke amfani da wannan damai muna kokawa, za mu rubuta ma gwamnati kuma muke faɗi ta kafafen labarai. Shi yasa muka zo da ku wurin ku ga wurin a gwada ma duniya, saboda tsakanin Allah shi wanda aka yi wurin a ba wurin bai mu adalci ba. Ya zalunce mu.
To amma kusan tashoshin guda biyar duka a ƙorafinku ɗaya. Ya aka yi kuke ta ƙorafi irin wannan?
To mu tsakanin Allah abin da ya sa muke ƙorafi, Ka ga na farko inda aka kawo mu ba hanyar Batsari ba ne. Mu da ke da tasha zuwa Batsari an kama hanyar Jibiya, hanyar Ɗan Tsauni. Kuma wannan wurin mazalar ɓarayi ce. Idan ka tsaya ka auna nan wurin, in ka auna ƙurgumin daji ne, ba wani gida. Manoma ma gudun wannan wurin suke. Ina ga mu da za mu zo mu zauna ba dare ba rana.
Yanzu wannan wurin 'yan ta'adda ke zuwa nan?
'Yan ta'adda ke zuwa nan wurin. Wallahi 'yan ta'adda ke zuwa nan wurin. Ba wani to ai ka lura da wurin baki ɗaya ga akwai alamun wata hulɗa ta mutane. Mu kuma hulɗar mu ta jama'a ce. Baƙo zai zo daga wani wuri zuwa wani wannan wurin ya sauka ya hau mota zuwa wani gari. Zai sauka cikin daji ne wannan lokacin.
To menene shawarar ku?
Muna roƙon arziki ga wannan gwamnati mai adalci. Mai girma gwamna ya duba, ya sa kwamiti a zo a bincika a duba. A gani wannan shin wannan abin da aka ba wannan mutum, shin mu ya mana adalci da ya kawo mu nan? Kuma bayan wannan shin wurin da aka yi magana za a ba mu haka aka yi da shi?
To da fatan wannan al'amari zai isa ga inda ake buƙatar ya isa, kuma a duba wannan lamari domin gyara ga al'umma musamman na jihar Katsina waɗanda wannan abubuwa ya shafa, musamman su shugabannin tashoshin nan guda biyar da kuma direbobi da ke gudanar da zirga-zirga a cikin tashoshin nan guda biyar da kuma dukkan wanda ke neman abinci, masu shaguna da kanikawa da masu wayarin da sauran mutane waɗanda ke buɗar abinci banda wanda ke zuwa ma ya tafi ba su san da shi ba. Da fatan gwamnati za ta duba wannan domin gyaran al'amarin nan. Nan wurin ginin menene ake?
To wannan gini ni gaskiya ban san ko ginin me ake ba, saboda ba a yi da ni ba, ba a yi shawarar ni ba, kuma ba a taɓa kira na wurin nan ba. Ni ma waiwai na je na zo na tambayi mutanen aka ce ma eh wai nan ne ake ba mu, nan ne za a yi mana tasha.
To ba a yi shawara da kai ba ake wannan ginin, ga wani rami nan na ga ana yi.
Gaskiya ba a shawarar ni ba, aka zo nan cikin daji aka ɗebi wuri ake yin wani aiki hanyar da ba hanyar mu ba.
To wannan gini, to masu kallon mu kun ji dai ta bakin shi shugaban tashar nan ta NURTW ta ƙofar 'yan ɗaka, a tsarin ginin ma da kuma wasu abubuwa da ake gudanarwa ba da saninsu ba, kuma suna jin raɗe-raɗi ne cewa za a ba su baya ga kiransu da aka yi da takarda da aka rubuto. Da fatan wannan al'amari zai samu maslaha tsakaninsu da al'ummomi waɗanda ke wanzar da wannan al'amari, da kuma ita kanta gwamnati ta waiwayo idan al'umman nan ta sa baki ciki domin samun maslaha. To Sagiru, na ga kuna haƙa rami kuma ga ya an yi fensin nan wurin. Shin nan ina ne ma tukuna?
To wannan gari inda ake wannan aiki, muna aiki a Babbar Riga a wani wuri da ana aikin tasha. Amma dai mu ma ana ba mu labari ba mu gani a rubuce ba misali.
Ku kanku da ke ginin?
Mu kanmu da ke wannan aiki muna leburanci ne gurin.
Wace tasha ce cikin tashoshin nan?
To tashoshin nan ana ba mu labari, ba mu da tabbas a rubuce, amma ana ce mana tasha ce ta Ƙofar 'Yan Ɗaka, tashar Burtsa.
Ita ce za a kawo nan wurin?
Ake zance aka ce za a kawo nan.
To nan wannan ɗakin menene kuka yi?
To wannan ɗaya ɗaki ga nan ana cikin yi, tunda za ka tadda ana digin a ciki.
Eh, ai shine ina so in ji ɗakin menene.
To gaskiya a rubuce ba zan ce ma ga ɗakin ko meye ba, saboda ba a kai ga kammala mu gane a gaya mana ɗakin meye ba a ciki.
To dama magini sai an kammala abu yake sanin me yake yi.
To ai ka san magini daban, lebura daban, injiniya daban. Shi lebura abin da aka zo aka ce i kaza nan shi ne zai yi. Ni ban ma daga cikin magina, amma ina daga cikin leburori. Misali, saboda ka san aiki kowane da kalan nashi.
To menene shawararka musamman ko a tunaninka akan wannan al'amari na tado tasha daga can zuwa nan?
To ni al'amari na sai in ga insha Allahu akwai ci gaba kuma ga wasu, wasu kuma akwai na ƙasan haka, saboda shi duk in aka ce guri sabon zama ne, ƙalubale kala kala ana fuskanta daga ciki. Wani zai samu ƙaruwa, wani zai samu raguwa akasin haka. Tabbas to ni ina ganin dai insha Allah wasu za su ji daɗi, wasu kuma za su yi haƙuri da rayuwa da suka tsinci kansu ciki. Yauwa.
To menene kiranka musamman ga su al'ummomin da aka ba wannan tasha?
To abin da nake kira gare su, su yi haƙuri, abin da duk Allah ya ƙaddare su da shi su runguma hannu biyu su amsa. Kira kuma na biyu, su je su haɗu, abin da duk ya zama alkhairi gare mu mu duka, da mu da ke yi da su da za su zauna. Allah ka zaɓa mu abin da ya zama alkhairi tsakaninmu.
To amin, mun gode. To ya kake ganin ainifin tsaro? Su suna koke cewa babu tsaro a nan yankin, Kuma wurin bai masu ba, bai kai wurinsu ba.
To, ba mamaki, saboda in aka ce ba tsaron, tunda yanzu haka dai yau a misali ban ga ma'aikaci ko 10 ya wuce a gurin ba, ko kuma gashi zaune a gurin nan. Kaga in na ce akwai tsaro zan faɗi san raina, in na ce babu kuma zan faɗa. Saboda kuma yanzu haka da muke tare da ku nan ba ku ga kowa ba jami'in tsaro ko? Yauwa, to kaji dai kawai zancen nan.
To masu kallon mu, kun ji batutuwa da muka tattauna da mutane daban-daban a kowace tashoshi da ke cikin jihar Katsina. Kun ji dai babu inda muka ji batu na cewa wannan abu ya zama Alasan barka. Duka kowa yana kuka da wannan al'amari, da fatan gwamnati za ta duba wannan al'amari domin gyara a talakawa domin samun sauƙi a rayuwarsu.